Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce malam, muna muku fatan alkhairi. Ta ce malam, ina da niyyar in tashi da dare in yi nafila. Na yi shafa'i tare da malam. An yi wuturi sai na miƙe sai na maida shi shafa'i. Sai na tashi na cika na maida shi shafa'i biyu. Ta ce in na tar da malam bai sallame ba, sai in sallame tare da shi koko in sallame tawa sallama zani?
Wanda ya sallah, asali ana so mutum ya yi sallah tare da liman har a ƙare, zai samu larar tsayuwar dare gaba ɗaya. To wanda ke so ya tashi ya yi wuturi cikin dare kuma yana so ya ƙare sallah tare da liman, shine take bayani. To ya zai yi? In an zo wuturin ya tashi sai ki tashi. In ya zauna ya yi tahiya ya sallama, ke sai ki tashi ki kawo raka'a ɗaya. Ke na ki ya zama shafa'i kenan. Yanzu kin koma gida, abin da kike so ki ƙara, in kin ƙara sai ki yi wuturinki, saboda shi wuturi guda ake. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, kina iya ki bi shi in ya yi sallama daga wuturi, ki ma ki sallama. In kin koma gida kina iya ki tashi ki na filfilin ki raka'a biyu ki sallama, amma ba za ki sake yin wuturi ba. Don da kika yi yana ga shine a taƙaice bayanin don kama tsawaita abin nan. Muje.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce malam, me hukuncin mutumin da ya karya azumi da gangan?
Wanda ya karya azumi da gangan ya danganta daga abin da ya, in abinci ko abin sha ya sha, ko wani abin da ya ɗauki ma'ana ta abinci ko abin sha, wannan azumin ya lalace kuma sai ya riƙe baki har rana ta faɗi, sannan kuma sai ya rama azumi guda. Shine magana mafi ƙarfi. In kuma ma'aurata ne, mu'amala ce ta auratayya da gangan da zaɓi, shi da zaɓin shi, ita da zaɓinta, azumi ya kare, sai an riƙe baki wannan wunin, sai an rama azumi guda, sai an rama azumi 60 kuma. Kuma ba a ajewa ko guda, in ya zama 60 ba da kika aje ya zube duka, tara babu kenan. Ku kiyaye azumin ku.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce malam, Allah ya muku albarka baki ɗaya da musulmi.
Allah ya mu albarka baki ɗaya.
Ta ce ina muku fatan alkhairi. Ta ce malam, ina hukuncin mutanen da sun kasance su da yawa suke domin sun kasance suna yaɗa da'awar addinin musulunci. Sai a zo za a yi wani abu sai ya kasance ba a sanar da wasu ba domin son zuciya, ko kuma duk in za a yi wani abu wasu su ce kullum su za su yi a ware wasu.
Shi aikin musulunci aikin kowa ne. Aikin kowa ne. In aka yi sharadi cewa mutum 10 ne, to duk in za a yi a gaya mutum 10 nan. In kuma aiki ne wanda ake son a gaya ma kowa shi, in an tashi a gaya ma kowa. Wani lokaci ana samun saɓani ba da gangan ba ne, kuskure ne. Wani lokaci kuma aka samu son zuciya. Akwai wanda daga cikin mutane shi duk abin da za a yi baya son a sa wasu. So yake ko shi kadai ko shi da wanda yake so ko wanda ra'ayinsa ya zo dai. Addinin musulunci ba haka yake ba. In dai aiki ne kuka yi ittifaki wane da wane aikin ku ne, to dole ne in an tashi aikin nan a gaya ma kowa. In kuma a'a aikin nan na kowa ne a gayi kowa shi, to a gayi kowa shi. In mantuwa ake a gyara, in kuma da gangan ne to a gyara. Akan samu wannan cikin maza, akan samu cikin mata. Kar ku ɗauka ku kaɗai ne, ko cikin maza akwai wanda bai san ya ga wani ya rabo, kamar akuya mai zari yake. Duk inda yake yana waiwaiwaiwai baya san ya ga wani. Wani da gangan ne, wani kuma da kuskure ne, mantuwa, saboda rashin tsari sai a manta ba a gayi ba, kawai sai an ga ana yi. Wani kuma da gangan bai sa a gayi. To kaga wannan ba ɗabi'a kirki ba ce. Ita hiyar musulunci kowa ba da gudunmawar shi, ba a cewa sai wani ko sai wani. To in ka mutu fa? Yanzu wannan karatun da muke yi na wurin, na maza misali, na mata ma ai ba fara shi ba, na maza da ake da ba mu muke yin shi ba. Ko dole kuma ta ba mu za mu yin shi ba. Shi kenan sai mutum ya ce kawai shi sai shi, ba haka ake ba. Dole ne ka bar ƙofa na baya taso shi ma ya iya. Sai dai ana kula, akwai kuskure a gyara. Ka sa wanda ka san cewa in ka yi doka bisa shari'a zai kiyaye. Wanda in ka tura shi kuma zai je wani abu da ba shi ba ne, kar ka sa shi wannan. Wannan kuma ba shari'a ba ce. Amma haka nan a ce ba ka san kowa ya raba, wannan ba musulunci ba ne. Ma'aikin Allah yana iya komi, amma kuma turawa yake ana yi, wakilai yake turawa. Kai wani ta wuri kaza, kai wani ta wuri kaza. Kai ka yi shi ƙarfi ko ka yi shi jan hali, ko ka yi shi jarumta. Wanda ana mishi wahayi, amma sai ya ce aiki kaza ya raba masu wani, aiki kaza su wani. Dan me mu za mu cewa mutum sai ya ce shi ba ya san kowa ya rabo cikin aiki? Wannan ba zuciya kirki ba ce. Shi aikin musulunci dan lada ake shi ba dan samun wani abu. Kenan mahi yawa abin da yasa ba a san wani ya rabo, ka a samu wani abu. To me ake ba da?
Yanzu tahiya irin wannan me ake ba da? Ba wanda ake ba wani abu. Shikenan kuma sai ka ce wani ba zai rabo ba, to dan me? To yanzu ba ka lahiya yanzu sai yaya? Misali sallar juma'a ce yanzu nan limami ya ce ba mai badawa sai shi, ran nan kawai Allah ya kama shi ba lahiya, to wa zai ba da sallah? Sai ran nan a neman limami? Ba haka ake ba. Dole ne duk abin da ake a kama a yi tare. Ba a ce kuma a yi san zuciya ba, wanda bai iya a ce sai ya yi, a yi kuskure. A'a, an tabbata mutum yana da hali yana iyawa a sa shi, bai iyawa a sa shi abin da yake iyawa, ko akwai abin da ya dace da shi. Wannan shine shari'a. Kama in kama ne, ta'awun ne. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya, ku yi gayya, ku yi kama in kama cikin ayyukan alkhairi da aikin nagarta. Kar ku taimaka ma juna cikin sabon Allah. Dan me zaka ta kai kadai ko ku biyu ko ku kaza? A'a, duk mai iyawa a sa shi ciki. Mai matsala kuma a canza mashi a kai shi inda ba matsala, shikenan.
Sai mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya zo.
Yana kusa da yanan tafi.
Malam yana kusa, mu je to kafin ya zo.
Ta ce malam, ina muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Ta ce malam, ina hukuncin maƙocin da ke cutar da maƙocin shi, sai dare ya yi dare an zo kwanci sai ya yi ta bugun katangar ɗakina, ko a zo a yi ta daka wajen katangar ɗakin. Ta ce da nake kwance, ko a sa mini wani abu a yi ta bugun katangar. Wallahi malam, suna takura mun.
Bai da imani. Ma'aikin Allah ya ce bai da imani. Duk mutumin da makwabcin shi bai aminta ba daga cutarwar shi, bai da imani. Haka ma'aikin Allah ya ce. Mutum imanin shi ba zai cika ba sai makwabcin shi ya aminta da shi, cewa baya tsoron sharrin shi, ko sharrin bakin shi, ko sharrin hannun shi, ko namiji ko mace. In makwabcin ki tana tsoron cutarwar ki, to baki da imani. Shi ma namiji haka. Sai mu auna mu gani. Mahi yawa kullun kallon kallo ne ake. An akwai makwabci mai hali da mara hali, shi wannan mara halin gani yake kullun shi ake cuta. Da an ce haƙƙin makwabci sai ya kalli mai hali, alhaji wani ko hajiya wance, ba haka ba ne. Mai talauci ma zai iya cutar da mai duke, kowa ya tsare haƙƙin shi. Wannan mummuna fahimta mun riga mun same ta. Yanzu wani bai da komai amma kuma sai bakin hali. Ya watsa ma kaza, ya jefa ma kaza, ya jefa maka magana, ya ma habaici, ya zagi ɗanka, yawa ne kuma bai da komai. In ba ka da kuɗi kuma ba kai sadaka da bakinka. Alkalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawar kalma sadaka ce. Ba dala, sannan kuma ba kuma kyakkyawar kalma. Sannan kuma a dunkule ma musulmi shine wanda musulmi ya kubata daga sharrin bakin shi da hannun shi da dukkanin wani sharri nashi. Duk mutumin da ba a kubata daga sharrin bakin shi ko hannu ba, bai cika musulmi ba, ƙwarai ƙwarai ne. Saboda haka ba daidai ba ne, maƙwabtaka abu ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Yahudi ne makwabcin shi, amma kyauta mishi yake. Kyauta mishi yake. Sannan shi da kanshi yake cewa ya ɗauka da mala'ika ya ta kai kawo, ya ta kai kawo, yana kawo magana akan makwabci, haƙƙin makwabci, a kyauta makwabci, kaza kaza makwabci. Ya ɗauka gado ma tsakanin makwabci da makwabci za a sa. A ce makwabci ya mutu, makwabci ya gade shi maimakon ɗa ko uba ko mata. Kuma shikenan a ce ana cutar da makwabci, a buga wancan, a kaɗa wancan, a yi wancan, bai yi ba. Dare lokacin hutawa ne, an kana shi huta, zai tashi ya sallah ko zai je neman abincin shi da safe, ka cuce shi. Ko ka samu shi rashin lahiya, amma baccin ya sa ya samu wani rashin lahiya. Kin cuce shi ko kin cuce ta. Allah ka shirya da mu.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ta ƙarshe kenan, malam ya zo.
Ta ce malam, mutum ne idan kana tare da shi kullum sai ya gaya maka ɓacin rai, kuma baya gaya maka wanda ya yi maka abun. Kuma in ana tare lafiya lau, amma da ka gusa sai ya san yadda ya yi ya ƙulla wani makirci. Shi kullum sai ya ce an yi wani abun da ba na alkhairi ba, kuma ya yi ta yaɗawa, kuma bai gayin wanda ya yi abu.
Nan ba mutum ba ne, ba abokin zama ba ne. Mutumin kirki wanda abokin zama in zai kare mutum, zai kare shi bayan idon shi, kuma ba zai gaya mishi ba. Ya zo a cikin hadisi, mai ɗauko saƙon zagi ko saƙon wata mummunar magana ya kawo ma kullum shine abokin kama a zagi kaɗan. Don abin da ake mutum bayan idon shi bai da iyaka, Allah kada ya sani. In ka ce komai sai ka kawo mishi, ka ɓata mishi rayuwa. Ba taimakon shi kai ba, san shi kake ba. In kana son mutum, in ka ji an gai abu kan shi wanda bai dace ba, ka tabbata abin nan ba haka yake, daga nan ka kare shi kawai, kan ma ka gaya mishi. In ma zai ji labari, ya ji labari ta wata hanya. Amma duk wannan masu cewa an yi kaza kaza, na ce kaza na kare, wallahi ba kare suke ba. Ƙarya ce. Duk mai kawo maka magana, kullum ya kawo maka magana, ka tabbata sai ya kai magana ka wajen mutum. Wannan ka'ida ce. Saboda haka wannan ba son ke yake ba. Da ya ɗauko wannan magana, ɗauki wani babi ki ta yi, ki bar wannan magana. Dan ke ma kina gai za ta je ta gaya ma waccan nan. Haka za ta yi ta dinga yawo da ku. Shine kenan annamimanci, annamimi.
Mai yada magana tsakanin ɓangare biyu, ko mutum biyu, ko ɓangaren jama'a biyu, ko gidaje guda biyu, ta shiga wancan gida ta ce in gida kaza sun ce gidanku kaza, ta shiga wancan gida ta ce wannan annamimiya ce. Kuma ki tabbata in ta kawo hira wani gida gidanki, za ta kai hira ki wani gida. Wannan ka'ida ne, babu shakka. Ila kanan ku guje su. Wanda ya zo alkhairi ya kawo shi, zumunci aminta ce, abuta ce, menene ya kawo ta. In dai wata magana ta gidan wani tana zuwa gidan wani, to wannan annamimanci ne. Mai wannan abin ba san ki yake ba, ki tabbata. Shari yake so ya sa miki kullun ki kwana da kunci cikin zuciya, ba ki da maganin abin kuma kowa ya sai an zage shi. Ma'aikin Allah bai kubata ba an zage shi, waye ba za a zaga ba? In ban ji ba shikenan, zagi hitowa yake bai hitowa. Kuma mutum ba Allah ba ya kama ka sai da abin da kai, shikenan. To idan ka wannan ba hanya bace kuma ba daidai ba ne a rihe wannan kohe. Duk mai wannan kohe ya rihe ta, shine ake cewa annamimanci. Ma'aikin Allah ya ce kuma mai annamimanci ba ya shiga aljanna. La yadkhul jannata namamun, la yadkhul jannata qattatun. Sannan kuma cikin Alkur'ani ma Allah ya la'anta akan masu annamimanci, suna yawo suna magana tsakanin ɓangare biyu, kuma yaɗawa ta shari ba ta alkhairi ba. In alkhairi ne ita yaɗawa, amma in dai shari ne to annamimanci ne. Annamimanci kuma masiba ne, yana daga cikin manyan alamomi na munafikai. Su je su ce ma wannan wane yayi da kai, su ce ma wannan wane yayi da kai, su yi ta yawo dan su biya wata buƙata, ko su raba ku, ko ya samu matsayi, ko ya samu wani abin hannun shi in mai dukiya ne, ko in ma'ikwanci ne ya samu wani matsayi, wata kujera, sai ya bata mutane, kuma ba zai samu ba. Kuma in ya samu zai zama to nadama ne abin da ya samu, ba zai madala da shi ba, zai farin ciki ba. Allah ka shirye da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.